Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rayuwar Suhailat na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Bayan kwana biyu Suhailat sun samu kwanciyar hankali, sun yi kyau, sun fara murmurewa. Suhailat ta fidda 10,000 ta ba malam don ya siyo musu kayan abinci, don ta lura suna buƙatar taimako. Sosai suka zama 'yan gida. Safwan kullum yana cikin ɗaki, ko maƙota in sun zo ba sa ganin su, sai dai Suhailat suke gani. Inna na cewa mutane 'yar uwarta ce ta zo daga garinsu tare da mijinta. Gidan TV rediyo an baza bacewar Safwan da mai aiki ta sace shi mai suna Suhailat, duk an buga a jaridu. Su baba mai gadi suna nan a tsare, sai azaba ake gana musu. Tafiya ta kama Daɗi yau zuwa ƙasar China don bunƙasa kasuwancinsa, ya bar Momi da matsalarta. DPO ya sanya 'yan sanda don su bincika gidan Suhailat, cikin ikon Allah ba su sha wuya ba suka gane. A ɓangaren Umman Suhailat kuwa yau bata fita ko ina ba, sai jin rediyo take yi. A nan ta ji sanarwar ɓacewar Safwan. A fili ta ce, "O duniya, wai mai aiki ce ta sace mutum, Allah ya kyauta." Rufe bakinta ke da wuya ta ji sallama an shigo mata cikin gida. Ta miƙe tana kallon wanda suke shigowa. Mace ce guda ɗaya da maza biyu. Ita dai bata san su ba. Momi ta ƙarasa kusa da ita tana mai kallon ta tsaftace. "Muna tambaya ne ko nan ne gidan Suhailat?" Ummu ta washe baki ta ƙara matsawa kusa da Momi domin hango dumin kuɗi a tare da ita. Ta ce, "Ai ko nan ne, ni ce mahaifiyarta." Momi ta yi murmushin mugunta ta waiga bayan da ta kalli polis ɗin da suka zo tare. "Ok, ku shiga ku duba ko ina." Cikin kankanin lokaci suka gama duba-dubansu, amma ba su ga wani abin da zai nuna su Suhailat na gidan ba. Momi ta ce, "Ku kama ta ku rufe a bayan kanta har sai ta faɗi inda Suhailat take." "Na shiga uku, mene muku za ku kama ni?" Cewar Umma ta soma kuka. "Malama, in kika je can za ki yi mana bayani," cewar ɗaya daga cikin 'yan sanda. Haka suka saka mata ankwa a hannu suka tafi da ita, tana ihu tana kuka. Mutanen unguwa sun fito suna kallon ikon Allah. Sun kai Umma station suka rufe ta, aka saka police mace sai dukanta take. Mummy ta sa aka sallami bodyguards da baba mai gadi har da Asabe, duk suka tafi gida yin jinya dan sun bugu sosai. Mutanen unguwar su Umma abin yayi matuƙar damun su. Daga ciki ne wani ya je ya samu mai unguwa ya sanar masa abin da ke faruwa. Mai unguwa ya garzaya gidan ya shiga ya ga gidan kaca-kaca, ya fito ya aika aka siyo masa mukulli ya rufe gidan. Al'amarin Salma kuwa sai gyaran Allah, dan yanzu har da maza take zuwa da su cikin gidan. Momi ba yanda ta iya da ita domin iskancinta bai tsaya a nan ba, har da ƙwaya take sha. Ta zo ta yi wa Momi rashin mutunci da zage-zage kamar mahaukaciya. Momi sai dai ta yi kuka ta share domin abin ya yi mata yawa. A station aka fito da Umma, DPO ya ce mata, "Kin ji abin da muke tuhumar ‘yarki da shi akan ta sace mutumin da take aiki a gidansu. Na haka mun kama ki ne, in kin san inda take ko kina da hannu to ki gaggauta fitowa da su. Don haka za mu ci gaba da tsare ki a nan har sai ta bayyana kanta." Yallaɓai, ni fa ban gane Suhailat ta saci mutum ba, sannan kuma ni ban san tana wani aiki ba, don ba shine sana'ar da na sa ta yi ba. Ki rufe mana baki, ta yarinyar ki ta riƙa aiki a wani gidan ki ce baki sani ba? To wata sana'a kika saka ta? Ni dai sana'ar neman kuɗi kawai na sa ta. Wani irin neman kuɗi? A'a, na ce dai kawai neman kuɗi. Ba za ki faɗa ba kenan, kai ku tafi da ita ku ci gaba da hukunta ta. Momi kullum cikin tashin hankali take da fargabar kada asirinta ya toni. Zaune take a falo mai gadi ya shigo ya ce, "Hajiya, kin yi baƙo. Ka ce ya shigo." Salama Baba Yusuf ne da Momi daga duniyar tunani. Dan uwan daɗi ne ya zo daga garin Maiduguri. Hajiya cikin tashin hankali ta miƙe tana dariyar yaƙi. "Sannu da zuwa, ya hanya?" Baba Yusuf ya ƙarasa shigowa ya amsa mata da lafiya lau. "Ina jika na yake? Ban ji ɗuriyarsa ba." "Ina zuwa," Momi ta ce don ta guje wa tambayarsa. Ta shiga kicin ta ɗauko masa jus da ruwa ta zo ta ajiye a gabansa. "Wai lafiya ne gidan ba kowa?" Momi ta yi mashi shiru, ya zuba ruwa ya sha ya kuma cewa, "Kubura, kin yi shiru ina tambayar ki." Dan Momi ta fara inda inda. Amma Alhaji, dama Alhaji ya yi tafiya yana ƙasar China. To shi Safwan ɗin fa?
Ai tare suka yi tafiyar da Alhaji. Ina ita Salma? Bai ida rufe bakinsa ba Salma ta shigo gidan a bige cikin maye. Takalma a hannunta. Baba Yusuf ya ce, "Subhanallah, me zan gani haka?" Momi jikinta ya sanyi, ta kasa cewa komai. Salma ta haura sama, ko kallon inda suke bata yi ba. Baba Yusuf ya kuma cewa, "Kubura, me zan gani haka? Me yake faruwa ne?" "Wallahi rashin lafiya ta shine ta koma haka, amma ina ganin samma aka yi mata. To Allah ya kyauta, ni zan koma." "Ya Yusuf, ka bari mana gobe sai ka tafi." "Ai zama na bai da amfani, da duk mazan gidan ba sa nan, gwara na koma." Ya miƙe ya fara tafiya. "To ka tsaya, ko kuɗin mota na rage maka." "A'a, ki bar kuɗin ki, ina da kuɗin mota ta. Dama babba ne turo ni ko lafiya. Ya ji Ahmad shiru, ba shi ba Safwan. Shi yasa na zo, don haka in sun dawo kya gaya musu saƙon babba. Sai an jima." Ya sa kai ya fice ya bar Momi tsaye cikin damuwa. Yana fita yau baba mai gadi sallama ya fita. Sai da ya yi nisa ya ji ana cewa, "Baƙo, baƙo." Ya juya don ya ga mai magana. Sai ya ga mai gadi ne. Ya tsaya, mai gadi ya ƙaraso ya ce, "Dama ina son mu wata magana da kai ne." "Baba, ina jin ka." "Mu koma da gefe ko?" Suka koma gefe, baba mai gadi ya ce, "Na san kai ɗan uwan Alhaji ne, don kuna zuwa ina ganin ku, sannan ga kamanan da kake da shi." "Kwarai kuwa, Ahmad ƙanina ne." "Yauwa, dama ina so na sanar da kai halin da Safwan yake ciki. Na san ba ku san komai ba, kuma Hajiya ba za ta so ku sani ba." Baba Yusuf ya gyara tsayuwarsa, baba mai gadi ya labarta masa duk abin da ya faru da kuma wanda ke kan faruwa. Baba Yusuf sai girgiza kai yake, al'amarin na bashi mamaki. Baba mai gadi ya ci gaba da cewa, "Ba wai gulma ne maka ba, na gaya maka ne don a samu a gyara." "Ikon Allah, kaga duk ba mu sani ba, wato Yasir ya ma rasu ba mu sani ba. To yanzu ka san inda wannan yarinya ta kai Safwan?" "Wallahi ban sani ba, amma na san dai sun bar garin nan, sai dai a yi musu addu'a Allah ya bayyana su." "To na gode, Allah ya saka da alkhairi, insha Allah za mu ɗauki mataki. Sai an jima." Suka yi sallama ya tafi. Suhaila suna zaune suna hira da Inna, yaro ya shigo gidan da gudu, wai ga malam can ya faɗa a masallaci. Cikin tashin hankali suka sanya hijab suka fita. Wasu maza suka fito da shi ranga-ranga suka kai shi gida. Inna na zaune gefensa tana mashi fifita. Suhaila da Safwan suna gefe, duk sun yi jungun-jungun. Suhaila ta ce, "Inna, me ke damunsa ne?" Hawan jini yake fama da shi, kuma haka yake masa in ya tashi. "Inna, akwai kuɗi a gurina, ina ga gara mu kai shi asibiti." "Ai ba ma sai mun kai shi asibiti ba, akwai kemis da muke zuwa yana amsar magani. To bari na ɗauko kuɗin sai a je a siyo mishi."
Cikin ikon Allah, bayan sun kai shi kemis ɗin aka samu aka sai magani, suka dawo gida. Ya fara shan maganin, alhamdulillahi, kwana 2 ya ɗan fara samun sauƙi. Inda kuma kuɗin hannun Suhaila suka ƙare. Da ta ga zaman ba zai kai su haka ba, ta tambayi Inna dan Allah ta riƙa ɗan sama mata aiki, ta ɗan tambaya mata ko za a dace. Inna ba ta ƙasa a gwiwa ba, wata maƙociyarsu da yake ita ma yaransu ce ta Hausa, ta ɗan tambaye ta saboda ta ga takan samo wa mutane aiki. Ita ce ta ce insha Allahu za ta cike ta wa Suhailat aiki ko da a wani supermarket ne, inda takan ɗan kai yara. Wasu suna share-share, wasu kuma suna kai kaya mota idan an yi siyayya. Allah ba azzalumin bawa ba, yanzu Momi kullum cikin tashin hankali take ka asirinta ya tono. Ga Salma saboda shaye-shayen da take ta zama dai tamkar mahaukaciya. Yau ma a haukace ta shigo gida tana ta hauka tana faffasa kayan gidan. Momi ta fita waje ta kira mutane suka ɗaure Salma suka saka ta a cikin mota. Momi ta wuce da ita asibitin mahaukata. Doctors sun yi gwaje-gwaje sosai, bincikensu ya nuna shaye-shayen da Salma take yi shine ya taɓa ƙwaƙwalwarta. Momi ta gigita sosai wanda kuka baya maganin matsalarta. A nan dai aka bata gado, nurses za su kula da ita. Momi ta biya kuɗin komai sannan ta dawo gida. Ta haura sama ta wanka ta canza kaya. Duk abin duniya ya ishe ta, ga rashin biyan buƙata, ga ciwon hauka da ya kama Salma. Tana zaune a falo Daddy ya shigo, ya haura sama ya shirya cikin ƙananan kaya ya sauko ƙasa. Ɗakin Safwan ya nufa ya buɗe ya shiga ya zauna. Kullum sai ya shiga ɗakin nan, hakan ya zama ɗabi'arsa tunda ya dawo cikin hankalin shi. Momi tana ganin yana shiga ɗakin wata dabara ta faɗo mata. Ta tashi ta haura sama ta ɗauko key ɗin ɗakin Safwan. Ta sauko ta tako cikin sanda ta saka key ɗin ta rufe Daddy. Ta haura sama ta ɗauko akwatinta ta juye kayanta a kan gado. Ta nufi ɗakin Daddy da akwatin. Ta shiga binciken inda key ɗin durowarsa yake, inda wacce yake ajiye kuɗi. Bata gani ba, ta sako ƙasa ta ɗauko muciya a kicin.
Ta koma ta dinga buga gurin durowar har sai da ta buɗe ta soma ɗiban kuɗi tana zubawa a cikin akwatin. Sai da ta cika akwatin fal da kuɗi 'yan dubu-dubu sannan ta sako akwatin ta je ta saka a mota ta fice. Rigacikun ta nufa. Bayan ta isa ta yi fakin ƙofar wani gida ta fito ta buɗe da ki ta kuma buɗe gate ɗin, sannan ta koma ta shiga mota ta shige gidan ta yi fakin, sannan ta koma ta rufe gate. Ta buɗe wata ƙofa ta shiga cikin falon, ta kuma buɗe wani ɗakin ta shiga da akwatin kuɗin ta ɓoye. Sannan cikin sauri ta rufe gidan ta kamo hanyar gida. Ko da ta dawo tana jin Alhaji sai bugun ƙofa yake. Ta haura sama ta shiga ɗakinta ta kwashe kayanta duk na amfani ta loda a cikin motarta. Sannan ta ƙara koma ta kwaso kayan Salma ta loda su a motar Salma. Sannan ta tuƙa motarta ta kai wannan gidan na Rigacikun. Sannan ta fito ta tari mai Napep ya maida ita gida. Ta ƙara shiga falo ta haura sama ta ɗauko key ɗin motar Salma ta sauko ta buɗe motar ta shiga. Mai gadi ya buɗe mata gate, ta ƙarasa kusa da shi ta miƙa mishi key ta ce, "Baba, ka san ɗakin Safwan da ke falon ƙasa?" Mai gadi ya ce, "I." "To Alhaji ya samu taɓin hankali, sai ka san yadda za ka buɗe shi cikin dabara. Sannan ka zo ka yi ta kanka, dan ɗazu bige-bige ya dinga yi. Na san kai ma ka ji bugun ƙofar da yake yi. Ya sake ni kamar zai kashe ni, da ƙyar na kwaci kaina. Shi yasa zan bar gidan, sai an jima." Bata jira me zai ce ba ta bigi mota a guje kamar za ta tashi sama ta bar unguwar. Mai gadi ya shiga falon a ɗan tsorace, amma ya kasa gasgata abin da Hajiya ta ce masa. Ya isa ƙofar ɗakin ya sa key ya buɗe. Alhaji idonsa sun yi ja sosai ya shaƙe mai gadi ya ce, "Ina Kubura take?" Mai gadi da ƙyar ya iya magana ya ce, "Ta fita." Dadi ya sake shi, mai gadi da sauri ya bar falon. Dadi kuma ya haura saman don ya watsa ruwa. Yana shiga ya ga ɗakinsa a hargitse, ya ware ido ya shiga ciki sosai ya ga an fasa durowar da yake adana kuɗinsa. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ke fita daga bakinsa ya ƙwalla ihu. Mai gadi da ya ji ihun Alhaji sai ya fara gaskata zancen Hajiya. Ganin Alhaji ya rugo a guje ba takalmi, mai gadi ya miƙe a zure. La haula wala quwwata, lalle Alhaji ya haukace, ya faɗa a cikin ransa. Ganin Alhaji ya rugo a guje ba takalmi, mai gadi ya miƙe a tsorace, zai arta a nakare. Dadi yana kuka yana faɗin, "Hajiya ta sace min kuɗi." Ya ƙarasa gurin Baba mai gadi ya durƙushe a gun yana kukan baƙin ciki. Abu 10 da 20. Baba ya rasa me zai yi sai salati yake ambato. Dadi ya miƙe ya kama hannun Baba. Sai jan shi yake har sai da suka isa ɗakin sannan ya sake shi ya ce, "Ka gani, Kubura kuɗi ta sace min, ka ga wannan durowar cike take da kuɗi. Wallahi ta sace su, ni kaina ban san adadin su ba, rashin samun sukuni akan matsalar da jefa ni shi ya hana ni kai su banki." Baba mai gadi sai salati yake ya kasa magana domin ya ƙara tsorata da lamarin Hajiya Kubura. A Abuja Suhaila cikin dare ta tayi ta yi nafila tana tsananta addu'a akan Allah ya sauƙaƙa musu halin da suke ciki. Washe gari ta tayi ta duk gyaran gidan da take don rage wa Inna aiki, sannan ta wuce gurin aiki. Bayan ta isa ta zauna inda ta saba zama inda mutane sun zo, ta tashi ta ɗan yi aikinta. Ta kai musu kaya mota ta dawo ta zauna. Wata yarinya ce kyakkyawa ba laifi wacce ba za ta wuce sa'ar Sahila ba, tare da wata mata suka shigo don yin shopping. Sahila tana ganin su ta miƙe ta ɗauki kwando ta riƙe musu. Yarinyar mai suna Zara da danƙara Sahila rarara tare da jan guntun tsaki. Ita a duniya ta tsani talaka ya raɓe ta. Ami ta girgiza kai don inda sabo ta saba da baƙin halin 'yar tata. Suka shiga ɗiban duk abin da suke so. Sahila na biye da su sun gama siyayya aka zuba musu a leda. Sahila ta ɗauka ta kai musu mota. Zara ta buɗe mata but ta saka, Sahila ta juya za ta wuce. Zara ta kira ta da sunan ke. Sahila ta juyo. Zara ta ciro kuɗi a purse ɗinta ba tare da ta ƙirga ba ta watsa wa Sahila a fuska ta shige motar. Sahila cikin fushi ta tsuguna ta kwashi kuɗin ta je kusa da motar ta watsa wa Zara a jiki ta ce, "Talauci na bai kai ki ki watsa min kuɗi ba. Wallahi na wuce wulaƙanci, kuma duk abin da kike takama da shi akwai manyan ki wanda suka fi ubanki kuɗi." Zara cikin fushi ta fito a mota ta ɗaga hannu za ta mari Sahailat. Aiko Sahailat ta riƙe mata hannu, ta ɗaga ɗaya hannun ta sharara wa Zara mari. Ami da ke cikin mota ta fito ta ce wa Sahailat, "Da kyau 'yar albarka, gwara da kika mare ta." Zara ta fara kuka don har mutane sun fara taruwa ana kallon dirama. Alhaji Suleiman ya fito ya ce wa Sahailat, "Ke abin da zaki soma kenan ki fara koran min customers? To daga yau na sallame ki aiki, kar ki ƙara zuwa, dama tausaya miki ne na ɗauke ki." To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa.
A yi saurare lafiya.